Sun samu kayi uku cikin biyar.
Italiya
Balle ma ta biyar ɗin gasar
da wasu
Umaru ya jagoranci taron shugabannin kwamitocin majalisar dokokin domin duba kalandar aiki a majalisar kamar yadda kuke gani. Bayan wannan taron ne kuma shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya yi wata ganawa da tawagar hukumar koli da ke kula da sha'anin sadarwa a Nijar cewa da CSC a ƙarƙashin jagorancin shugabanta. Bayan sun ƙare tattaunawa, ɗaya daga cikin mashawartan na hukumar koli ta CSC cewa da Tsahiru Isufu ya yi mana ƙarin bayani akan ababen da aka samu tattaunawa a kai.
Tare da shugaban CSC an yi zance bisa kan wasu da ya mishi présentant bureau, kuma ya mishi zance bisa wasu texte na régulation da suke nan cikin circuit d'adoption. Ya tambaye shi a samu a gaggauta saboda wannan texte ɗin a samu su samu su huto, su ne suke ba da kuzarin aiki ga ita hukumar koli ta sadarwa. Bayan wannan zance kuma shugaban CSC ya ma président yan majalisa zancen tallahi wanda ake kama 'yan jarida game da gidajen jarida da gidajen tele da radio, akwai tallahi da gwamnati yake ba su. To wannan tallahi shine président yan CSC ya kwatanta ma président yan Assemblée nationale da yayi kaɗan, yayi kaɗan. Aka ɗauka cikin ƙasashe nan kewayen mu, wannan tallahi ya limka wani wuri su huɗu da abin da ake ba da a Nijar. Don ka ya tambaye shi ya kama saboda a samu wannan tallahi ya karu, saboda in akwai taimako sosai da ake ma kahohin labari, wannan abu yana ƙarfafa aikinsu, yana sa su ba da su nemi labari tatacce wanda bai tare da kwarakwarai wanda za su iya saba jama'a. Kuma shugaban majalisa ya ba da conseil, ya ba da shawara ga su CSC saboda ya yi zance sosai bisa horo. Ana son horo, sai ta ci gaba da horon da take ba 'yan jarida, ba sai mu tana son a samu 'yan jaridu kwararre, surtout a wanga lokaci na rishi na tsaro da ake ciki, a san abin da ake faɗi, ga a san ga a kawo zantuttuka wanda za su tada mutane hankali, a san abin da ake faɗi na ƙwarai.
A ranar yau ɗin nan Litinin da safe mun samu ziyarar babban malaminmu cewa da Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, babban shehin malami na ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ya kawo wata ziyarar aiki ta wa'azi a nan ƙasar mu ta Nijar, musamman a nan babban birnin Yamai. Ya zo a nan ofishin talabijin na Télé Sahel inda ya samu kyakkyawan tarbe daga magabatan ofishin, sannan kuma ya zagaya wuri-wuri inda muke gudanar da ayyukanmu don ganin irin yadda aikin yake gudana. Ku tarbe mu a ƙarshen waɗannan labarai don jin hirar da ta shiga tsakaninmu da shi a wannan rana ta yau. A ci gaba da labaran sai mu je a jihar Damagaram, inda wata tawaga ta Bankin Duniya tare da rikiyar ma'aikatar nan mai kula da raya biranen Nijar suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce domin sanin makamar aiki akan wasu ayyuka da ake so a gudanar na raya birnin na Damagaram. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Lawali Malam Cino da kuma Abdurrahman Ma'azu.
Tawaga ta haɗin gwiwa ta Bankin Duniya tare da tsari da ke kula da raya birane a cikin da'ira ta Damagaram, wanda tana daga cikin da'irori su kimanin guda 14 a jamhuriyar Nijar da za su ci gajiya ta wannan tsari. Haka ɗin ta ba da dama da farko aka yi ziyarar ban girma ga ma'aikatar gwamnan jiha, sannan da mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram. Sai kuma aka gudanar da zaman taro da ya haɗa shi tare da dukkan ɗaukacin ma'aikata na cikin wannan tsari a da'ira ta Damagaram. Sai tawagar kuma ta yi tsinke zuwa ga sassa daban-daban da za a samu a gudanar da ayyuka a cikinsu, wanda sun zamanto daga ciki akwai guraren samu a ajiye manyan motoci, bayan su kuma akwai tafki na kanya, tafki na dankaro.
Sai kuma mafitar ruwa ta garin Liman da kuma gada ta Lawali Hamma da wannan tarmu na kasuwar Kara, dukkan su gurare ne da aka ziyarta wanda kuma an sha Allahu a cikin tafiyar da waɗannan ayyuka za su ci gajiyar wannan tsari.
Abin da ya kasa a yanzu, mun sha gaya muku cewa akwai wasu kuɗi, maƙudan kuɗi wajen miliyar 11 wanda za a zuba ma Damagaram bisa kan gyaran hanyoyi inda ruwa zai huta, da gada, da chaussée de Renant wanda za a yi, wato pave, da tabakuna wanda za a gyaggyara su. Akwai abubuwa wanda suka shahi gine-gine kan likita, sha'anin ruwan sha, akwai ayyuka misali wanda suka shahi tsafta. Kuma a nan gurin mun sa kwaɗai a cikin wani abin a samu kayan aiki. Garinmu babu jirgin dankare ko guda na meri, babu manyan motoci, kullum ma ban mu da shi cikakke wanda zai a kwashe shara a cikin garin Damagaram. Duka wannan a cikin financement ɗin nan akwai shi. Bacin wannan akwai sha'anin noma, sha'anin kiwo, duka shiga cikin wannan tsarin. Kenan mu a nan gurin na farko sai mu gode ma Allah da wannan mutane suka zo. A fara mu daga zance na gada da hanyoyin da ruwa zai bi, saboda mun san matsalar Damagaram dangance da ruwan sama, dangance da ambaliya.
Jagora na wannan tsari tare da kuma ita jami'ar da ta wuto daga ƙasar Amurka musamman don bi sau da kafa na tafiyarsu da waɗannan ayyuka, dukkansu sun nuna farin cikin su da gamsuwarsu tare da tabbatar da cewa insha Allah waɗannan ayyuka za su zamanto wani katafaren guri da zai taimaka ma al'umma a cikin tafiya ta sajewa da zamani da kuma samun abin asahi na rayuwa ta yau da kullum, musamman yaƙi da dukkan wata ambaliya ta ruwa da take addabar al'umma. Jagora na ɓangaren gine-gine na wannan tsari, Malam Ali Zahadi, ga amsar da ya ba da.
Mun gamsu ƙwarai da dukkan goyon bayan da manyan da'ira sun ka ba da da kuma aikin da sun ka yi kakin mamuzo, tunda duka sun samu sun raskwana na duka garin, sun kewaya, sun samu aikin da ya kamata duka a yi, kuma sun ba da goyon baya 100% bisa kan aikin ga da za a yi.
Mun tunatar da al'umma cewa girkuwar wannan tsari na haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da shi wannan proje Idaram yana daga cikin irin namijin ƙoƙarin shugaban ƙasa da kuma gwamnatinsa na ganin al'umma da kuma biranenmu sun rayu cikin tafarki nagartacce. A ƙarshe magajin gari ya ba da tukuci na musamman ga ita wannan tawaga da sunan al'ummar birnin Damagaram, wanda ya ba musu kuma ya fata Allah maɗaukin sarki ya gwada mana lokacin da gadan-gadan za a fara zattas da waɗannan ayyuka.
Dangance da sha'anin aikin haji, mu sanar da ku cewa kamfanin aikin haji da umura na Baitul Islam a ranar jiya ne ya sake buɗe zama na biyu na karantar da maniyata aikin hajji waɗanda suka zuba kuɗaɗensu a gunsa. An samu gudanar da wato wannan tsarin karantarwar bisa ga inda aka kwana dangance da faɗakarwar da ake yi wa alhazai akan wato yadda ake sabke farali na aikin hajji. Malam Mustapha Abubakar Umar an kadirar ne a kamfanin na Baitul Islam ya yi mana ƙarin bayani.
Kamar yadda mun ka saba ne, lokacin da mun ka buɗe wancan horo tun farko, Allah da ikon shi da yake ku abokan tahiya ne, kuma duk mai son tahiya ta yi armashi dole sai tare da ku, mun gayyace ku. Kun ga yadda abubuwan sun ka faru. To kamar irin yadda mun ka yi buɗe farko, haka yanzu ma mun ka nemi taimakon Allah, mun ka zo mun ka sake farawa, tare da cewa kafin mu je hutu muna da alkawalin lokacin da za mu dawowa. To bisa ga wannan tsari mun ka sake dawowa, kuma mun ka ɗauki tsari na sake tunatar da mutane abin da mun kai baya, cikin shi muke har yanzu, sannu sannu muna yi gaba, kuma mutane suna fahimta, alhamdulillah. Duk lokacin da hakkin wani yana bisa gare ka, in dai akwai amana da adalci da tsoron Allah, kana son ka kwanta lahiya duniya da lahira, to wannan nauyi ka sauke shi. Shi yasa jagororinmu sun ka ɗauki nauyi na maida ma kowa hakkin shi, kuma da ɗaya haka muke mu.
Kamfanin aikin hajji da umura na Almanasik shi ma a ranar jiya ya gudanar da taro na faɗakarwa da kuma karantar da alhazansa. Bugu da ƙari, an yi bayani akan matakan da kamfanin ya ɗauka domin cin nasarar aikin hajji na wannan shekara ta bana. Shugaban kamfanin ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Wannan shekara muna ma Allah godiya saboda ayyuka mun kusa gama. Gidaje Makka da Madina duka mun ida, kuma tike na zirgi na alazanmu sauran duka an gama. In Allah da jirginmu na fara zai tashi watan juin, 3 da watan juin, le 3 juin, in Allah subhanahu wa ta'ala yarda. Kenan muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sa wannan hajji shekara, wannan hajji wannan shekara, Allah sa a yi lahiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya karɓa alazai.
Yanzu kuma sai hirar da ta haɗa mu da babban shehin malaminmu cewa da Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, wanda ya kawo muna wata ziyara ta musamman a ranar yau ɗin nan a nan ofishin talabijin na Télé Sahel. Ga kuma yadda hirar tamu ta kasance da shi, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum. Shek, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa. Kuma menene dalilin wannan ziyara?
Ziyara ce ta yan uwantaka wadda tsawon bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziyara ce ta yan uwantaka wadda mun ɗauki shekaru muna wannan ziyaran. Lokaci zuwa lokaci idan dai muka samu dama, so mukan zo mu gana da 'yan uwa, mu yi ziyarce-ziyarce, mu kuma gudanar da darussa da suka shafi addini da kuma abin da ya shafi rayuwar al'ummar mu. So wannan shine dalilin wannan ziyara din, insha Allah.
Zancen abin da ya shafi rayuwar al'umma da kuma darussa da ake yi, kamar a wannan lokaci da muke nan ƙasar mu ta Nijar, shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sari wata sandar karantar da ɗiya mata tsawon lokaci har su samu ingantaccen ilimi. Wani tsokaci za ku iya yi a musulunce a game da irin wannan?
Wannan yana daga cikin dama hakkin su akan shugabanni. Yana daga cikin hakkin waɗanda shugaba yake jagoranta shine inganta musu abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Karantas da 'ya'ya mata karantas da al'umma ne. Sannan rayuwar al'umma takan inganta lokacin da uwaye su ne mata suka zama suna da ilimi kuma suka zama suna da tarbiyya. Wannan aiki ne na alkhairi wadda yake bukatan a jinjina mishi kuma a yi mishi addu'a da fatan alkhairi. To yin hakan kuma yana nuna cewa al'umma tana samun ci gaba kuma al'umma za ta ci gaba. Duk lokacin da matasa, musamman maza da mata, aka ce akwai abubuwa na alkhairai, musamman abin da ya shafi ilimi na addini da na rayuwa na zamani, so an ɗora su a kai, to yana nuna future na al'ummar zai yi kyawu insha Allahu. So musamman su 'ya'ya mata, wato ana buƙatar ilimi tattare da su ta kowace fiska, domin su ne da su reni dukkan wannan al'umman. Dukkan mun nan da muke raye, iyayenmu mata su suka rene mu. So hanyar da suka ɗora mu a kai ko muka same su a kai, dole wannan hanyar ita za mu tashi. Saboda haka wannan aiki ne na alkhairi kuma abu ne na a yaba mishi, a yi mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya mishi jagora.
Kasancewar waɗannan ƙasashe namu na Sahel, musamman Najeriya da Niger, ga maƙwabtaka, kuma Allah da ikon shi ya jarabce mu da matsala ta tsaro. Me za ku ce na kira ga magabata da kuma al'umma saboda a haɗa ƙarhi da ƙarhe a zamna lafiya?
Bangaren shugabanni, hakki ne a kansu tsare rayukar waɗanda suke jagoranta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wal fal amir alladhi ala nasi ra'in, a wata riwaya wal imamu ra'in. Kowane shugaba wanda yake jagorantar mutane mai kiwo ne akan waɗannan mutane da yake jagoranta, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama game da waɗannan da suke jagoranta. Akwai waɗansu abubuwa da ake ce musu ad-daruriyatul khams, wato waɗansu abubuwa guda biyar wadda rayuwar mutum ba za ta taɓa gudana ba dole sai da waɗannan abubuwa. Abu na farko shine addini. Suka ce hibzuddin, tsarewa mutum addini. Duk abin da yake faruwa a rayuwar nan, ba babban abun da ke tsare mutum ya yi daidai kar ya yi rashin daidai kamar addininsa. Saboda haka matuƙar za a karantas da mutum, a mishi wa'azi, a nuna mishi Allah, a nuna mishi dokokin Allah, to mutumin akan samu nagarta tattare da shi. To dole a tsare shi mutum daga afkawa cikin abubuwan da ba daidai ba ta hanyar addini. Ko da wani abu ne zai faru na rashin zaman lafiya, Allah ya sauwaƙe, sai kaga ana neman malamai su fito su ja hankalin mutane. Kenan kaga ya nuna addini yana daga cikin abin da ke taimakawa a zauna lafiya. Abu na biyu akwai hibzun nafs, tsare rayuka. Saboda haka duk wanda ake mulkansa hakki ne akan shugabansa ya tsare mishi ransa. Akwai hibzul mal, a tsare mai dukiyarsa. To kaga wannan abu ne ta ɓangaren shugabanni da hakki ne akan su wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su, zai tambaye su. Su kuma talakawa hakki ne akan su su yi ma shugabannin su biyayya akan abin da bai saba ma Allah ba wajen jagorancin su, sannan su kame hannunsu daga cutar da 'yan uwansu. Yadda aka ɗora ma shugabanni.
Tsare rayukan al'umma da dukiyarsu da dukkan waɗannan larurori, to haka aka ɗora mu kowane talaka. Ubangiji ya yi doka, ko da na furuci ne, kar wani ya yi furucin da zai cutar da ɗan uwansa. Kenan su talakawa abin da ke kansu su kyautata alakarsu da shugabanninsu, sannan su kame daga cutar da 'yan uwansu da fadawa cikin miyagun ayyuka wadda zai zama sanadiyar lalacewar ƙasansu ko lalacewar al'ummansu.
Madalla Sheikh, mun gode. Muna so ai muna addu'a kasancewar wannan dandali da muka samu, kuma ga damana tana tunkarowa da sauran bukatu na yau da kullum na al'umma.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وأفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah ya zaunar da waɗannan ƙasashen mu lafiya, Allah ya saukar mana da aminci cikin su. Ubangiji ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Jagororin mu, Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagora cikin ayyukan alkhairi. Allah ya ba su daman gudanar da mulki wadda za su jagoranci waɗanda suke jagoranta, a gudu tare a tsira tare, duka aje a haɗu a cikin rahamar Allah. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya shirya mana zuriyar mu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Wannan damina da muke fuskanta, Ubangiji ya saukar mana da damina mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.